A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassara mafarkin mizani na kuɗi. Ma'anar mizani na kuɗi watan abin da ake yin watan kasuwanci da shi na wajen harkar canji ko na abu makamancin wannan. Lalle wannan mutum ya ga misali yana yin kasuwanci da wani a cikin mafarki har suna yin canjin kuɗi tare da shi. Ga abin da Shafi Gani a Nablus ya fassara a cikin littafin sa Taɗir, mujalladi na farko, shafi na 372, babu rawayi, babu da yake magana akan harfi rawayi, yake cewa lallai wannan na nuna cewa a mai yin wannan mafarkin lallai ƙila mai yiwuwa wani abin farin ciki zai same shi, ko kuma zai yi wata tafiya ta baƙunta wanda a cikin wannan tafiyar baƙunta zai samu alkhairi. Allah shi ke da sani.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.